Kuma wanda ya yi daidai da ranar 28 daidai ga watan biyu, wanda shine watan ƙarshe a wannan lissafi na watan Bature, Gregorian calendar kenan, wanda gobe za shiga 1 ga wata na Maris ko watan March ko Azar. To kuma har yanzu dai muna cikin sura ta 8 ne, Suratu Al-Anfal. Za mu tashi aya ta 45. Kamar da aka saba, sai mu ji tambayoyin da muke da su. Allah ya taimake mu wajen ba da amsa daidai. Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yace Allah ya ji kan magabata.
Wa iyyakum, wa iyyakum.
Yake tambaya ya ce Allah shi gafarta malam, wani lokaci a makabarta sai ka ga wani kabarin an ɗora kasko da ruwa an watsa gero a kai. Shin wannan yana da asali?
A gaskiya ba shi da wani asali, illa kawai kana iya cewa al'ada ce da wani tunani da mai haka yana ganin kamar wata ibada ce, ba shi da dalili. Ka ɗora kasko da ruwa da gero, to kuma sun yi ba shi da tasiri kan wanda shi ke cikin kabar. Ba abin da zai amfani sai abin da ya na kirki. Abu uku ne ke raka mutum kabari, na sha faɗa: danginka da dukiyarka da aikinka. Aiki shi zai bi ka. In mutum ya shiga kabari, kamar da wani ke cewa, magada suna cewa mai ya bari, mala'iku suna cewa mai ya kawo na aiki. Saboda haka dan wani ya je ya ɗora wani abu ko tsuntsuwa ta ci, shi kenan a samu Allah fatan rahama ne, amma wannan ba shi ba ne aikinka. An gane ko? Faman ya'mal, Allah ya ce, mithqala dharratin khairan yara. Wanda ya aikata, wannan ba aikin shi ba. Shi wanda ke kabarin mai yayi na kirki shine abin da ake la'akari. Kuma wannan yana buɗe ƙofofi ne kawai na an kaso ka ce camfe-camfe da kuma wani abin da babu dalili a kai. Allah ya datar da mu wajen tsayawa kan daidai.
Amin.
Ina.
Allah ya ƙara haske.
To iyyakum.
Yace assalamu Ya halatta na
Yayi ai kamar ɗan uwanka na jini ne ai. Idan ka bashi zakka, ka yi abu biyu ne: ka sada zumunta kuma ka ba da zakka. Don haka amsar a, ya halatta ka ba ɗanka zakka wanda baya gidanka, yana buƙatar taimako da agaji ne, yana wata duniya. To amma kuma in akwai wani wanda yake ba ɗanka ba, shi ya fi cancanta ka bashi, domin shi ɗanka akwai tausayin ai za ka bashi daga wata ajiya taka. To daga wannan mahangar sai ka fifita wanda ba shi da wancan alaka, amma bai kore idan ka ba ɗanka a ce zakkanka ta yi ba. Allahu a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Yace assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ya ce malam, idan ina cikin 'yan kwamitin tara dukiyar mahaifina, zan samu kason wal'amilina alaiha?
Walhamilina ko wal'amilina? Yawwa, idan kana cikin kwamitin tattaro zakka na mahaifinka, mahaifinka yana da hali. Cincina abawa ne. Kai a nan kana cikin wal'amilina alaiha, za baka zakka mana, domin Allah ta'ala da ya ce wal'amilina alaiha bai ce illa min zawi ahlul mal ba. Misali, in dai amili ne kai, to za a baka bisa la'akari da cewa kai kayi hidima ne, kayi kai kawo, ka sha wahala. Da wannan mahangar za mu kalle ka, ba magana kana da shi. Allahu a'lam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yake cewa malam, Allah ya ji kan magabatanka.
Wa iyyakum, wa iyyakum, wa iyyakum.
Yake cewa jarrabawa ce ta faɗa masa, shi direba ne, sai haɗari ya kashe mutane da yawa. Wajen yin azumi, malam, yaya ne zai kasance tunda ba mutum ɗaya ba ne?
To Wannan matsala ta wani ya buge wani ya kashe a mota, Allah ya sauƙaƙe. To fa sai mun kalli yaya kake ma tuƙin ta. Duk wanda ya sukwani mota ba ta da birki, ya sani taya ta suɗe, ya sani ya buge wani, ba magana azumi ba ne, kisan ganganci ya yi. Ba maganan azumi ba ne. In ya yi kisa a shari'a sai a kashe shi. Ya kamata mu bambance tsakanin, dan mutane sukan turo tambaya, a ina tuƙi ne sai na buge wani. Ya yanayin tuƙinka? Motarka tana da malejin gudu misali 150 ko mu ce 280 ko ma 300. Amma kana zakuɗar mota a 290, ina za ka? Kuma baka da birki, baka da taya, ka ce ba komai. Ka buge wani ya mutu, sannan ka ce azumi, wannan ganganci kai. Ya kamata mu gane. Amma mutumin da misali yake tafiya a 120, kaga 120 ai babu laifi. Sai irin gangancin na mutane da kawai su kawai mutum sai fito maka, kai iya iyawarka sai buge. To wannan ya fi kasa ka ce da shi kisan kuskure ne, saɓanin wancan. To a nan ne magana ka za ta kaya neman fatawar kaya za a yi. Kun fahimce ni? Ko mutum yana tuƙa mota irin manya-manyan motocin nan, akwai wanda ya ban labari ana tafiya za ta tafi ko Lagos ne, sai wata mace tana kan mota irin 911 ɗin nan. Kawai tana bacci, da aka je gargada sai ta saɓuto. Kuma shi direban bai sani. Saɓutowa ko sai bi ta kanta ya take ta. Khalas. To wannan ya yi kisa? Ya yi kisa mana. To amma wa ya janyo? Farko tukun waye ce da ke ki kwanta ana tafiya cikin dare ga gargada ga galop kina bacci, ana girgiza mai ƙarfi sai ta hantsulo ta wuntsulo ta faɗo. Na ba ku misali ne kawai. Amma wannan driver wanda ya kaɗa mutane sai mun kalli yanayin tuƙin kamar yadda na faɗa. To mu ɗauka ba wancan ɗin ba ne, na kure ne. To in dai kisa ne na kure, shikenan za ka ba da diyyar rai kuma za ka yi azumi kwana 60 saboda rai. Diyya ɗin nan idan cikin dangin mamata mutum 10 ɗaya ya ce shi ya yafe, to sai an samu adadi sun cika tukun a ba da diyya. Amma dangane da azumi da za ka yi, wannan kuma haƙƙi ne na Ubangiji da ya sa. To sai aka ce ba mutum ɗaya ba ne, mutum biyu ne, mutum uku ne, mutum huɗu. Fatawa tana da harshe biyu ne a nan, a iya ni abin da na sani. Cewa duk sai ka yi, duk sai ka yi. To sai suka hango ƙaddara mutum 50 ne. Kana nufin zai azumi 60 sau 50 kenan? Ina tsawon ran? Yana kai zai iya mutuwa. Da haka sai suke ganin kawai kai abin da suke kira tadakhulul kaffarat. Idan adadin adadi ne da a iya kallon shi, misali mutum biyu ne, uku, huɗu, wannan is manageable. Amma mutum 100 ne, yau kenan har Ramadan ya juyo bai kammala ba. Allah kyauta, Allah kyauta. Kuma Allah ta'ala ce yuridu Allahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra. Ka kalli nassin, ka gane ko? Kuma Allah baya kallafa ma rai abin da ba za ta yi ba illa wus'aha, idan 50 ne. Saboda haka sai kai abin da ya sawwaka. In ya so bisa wannan, idan kai na adadin mutum kaza, kula da harkokin kiwon lafiyar titi, yan Road safety suna aiki, kuma abin ai ba musu ne. Kuma ita hukuma nauyinta ne ta tabbatar ta samar da hanya masu lafiya. Wasu haɗarurrukan ba rashin kyan hanya kuma da zalunci ne. Abu ne mai sauƙi a dinga kasafi za a gyara hanya kaza, a ce an fidda kuɗin, babu aikin ba. Wa ya gaya maka? Ɓarawo sai ma kyauta, kuma ka san ɓarawo ne. Eh, yaya? Sai ka karɓa? Eh, wani zai karɓa ya ce ba komai, ai shi ya sata ba ni ba ne. Amma abokin ɓarawo.
In aka cikume shi, wallahi ba za ka tsira ba. Akwai kyautar da kana ji kana gani za ka haƙura da ita. Yanzu bari maka misali, ƙaddara ƙaddara ko da dai doka ce, mutum ne ya shigo da ainihin motoci da aka hana shigo da su. Shari'a dai bata hana ka ba, amma ka shigo da su, jami'an kasta misali suka ƙwace mota, mota ta miliyan kusan, ya ce ga wannan ka sha ruwa. Ya za ka je? A tsammani na muruwa ta ɗan adamtaka za ta hana karɓan kuɗin, ganin cewa wancan mutumin an karya shi. Tare da laifi ya yi, tun da ƙasa ta hana ka bari mana don ka zauna lafiya. Amma shari'a ba ta hana shi ba. La'alla ma an hana ne don a buɗe wani ƙofa shi kuma ya samu. So abin da nake cewa, akwai kyautar da in an baka bai kamata ka karɓe ta ba. Akan bar halal ko don kunya. Saboda haka wancan hadisi kamar da muka ji ba hadisi ba ne. Ba mai raddin alkhairi sai shaiɗan. Na'am, a cikin Tirmidhi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba Sayyidina Umar kyauta. Ya ce Rasulullah, ai ba na buƙata. Ce a karɓa. Abin da ya zo maka baka tambaya ba ka karɓa. Roƙo ne aka hana. To kaga wannan ya baka kamar window ka fahimci okay, kyauta ana karɓanta. Ƙwarai kyauta wa kikinta, amma sai ka yi tsantseni ka kiyaye duk abin da ke da mushkila, duk abin da ke da matsala. Innal halala bayyin wa innal haram wa bainahuma umuru mushtabihat. Tsakanin halal da haram akwai abubuwa masu rikitarwa, to wannan sai ka mai da hankali. Kun fahimce ni ko? Yawwa. Wani lokaci kila ma za a baka ne a jarraba ka. Al-Imamu Tawus ibn Kaisan daga cikin malaman farko, subhanallah, aka ce khalifan lokaci ce ko kai mashi kyautar nan, baya karɓan kyautar sarakuna. Kai ka kai mai, wato yana sai jarraba bawan ne. Awon ya sami Imam Tawus bin Kaisan ya ce mene wannan? An cin kawo maka. Ya ce ba na buƙata. Don Allah malam ka taimake ni ka karɓa, yanci ne gare ni. Ya ce ni kuma in zama bauta gare ni ko? Ba na so. To sai ya faki idon Imam Tawus ya dan shiga, kafin ya fito sai ya kalli wani jikin taga a gidan, sai ajiye kan kuɗin sai tafi. Ya ce ya karɓa. Ka ce wa ya karɓa? To shi ke. Yanzu ma ga lokacin da zai ba da fatawa saɓanin abin da muke so. Ashe tarko ne. Fatawa kuma ta zo ya ba da fatawa, aka ce ina ka amsa mana yadda muke so ko abin da muka ban san ma ka aje ba. Ku ɗauki kayan ku, ban san da shi ba. Wannan fa tsantseni ne. Imam Ahmad bin Hanbal baya karɓan kyauta. Ɗan shi Abdullahi da ya karɓi kyauta ɗan Ahmad bin Hanbal, to sai sa aka yi miya ta musamman aka kai gidan baban shi. Daga ina ka samu wannan? Ya ce ai kaji kaji kaji. Ya ce to fitila na khalifofin Banul Abbas, hasken fitilar nake so na yi amfani na yi kaɗi, ko ya halatta? Kuna fahimta ko? Hasken fitila fa ba ita sai fitilar ba, tana ganin sarakuna ne akwai wani nau'i kamar na ɗan sauka daga hanya. To ko ya halatta hasken fitilar fadan daga waje in je in raɓu in yi abin nan? Sai ce wai ke daga ina yake? Ta ce yar uwar Bishir Hafi. Ya ce a zurriyatan ba'dha min ba'd. So wannan misali ne tsantseni. Yau sai dai mu kamanta daidai abin da za mu iya. Allah ya datar da mu. Don haka babu laifi ka karɓi kyauta, musamman ba roƙo kai ba ya zo maka. In ma ta kama kai roƙon saboda hali na larura, ai ta kan kama ai. Amma ka mai da hankali wa za ka karɓa daga hannun shi. Ka kiyaye. Yau zamanin rikita rikita ne. Allah ya tsare mai kare mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mai tambaya yake cewa, malam, idan na tara iyali na na musu jagorancin sallar tarawihi, sallar tayi a gida?
Ito ita sallar tarawih, gaskiyar magana ma duk nafila ma kai a gida. Dalili, ai mun karanta tarihin a farkon sallar tarawih Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito ya ja mutane sallah. Malam washe gari sai cikar masallacin ya fi na jiya. Kwana ta uku aka cika sama da abu.
To sai manzo Allah ya yi gudun kada Allah ya wajabta wa musulmi. Daga nan bai sake fitowa ba. To daga nan sallar tarawih cikin jama'a sai ta koma ɗaiɗaiku har annabi bar duniya, har zamanin Sayyidina Abubakar. Umar da zamanin shi yayi, ya shigo masallaci ga can suna yi, can suna yi, sai ce ina ma a tara su ƙarƙashin makaranci ɗaya. Ya ce Ubay ibn Ka'ab da kai da Tamimu Dari ku ja su sallah. Saboda haka aka sami limami ɗaya. Umar ya zo ya ga kyawun sallar sai kai madalla da wannan bid'a ɗin. Ai shi ne suke riƙewa, Umar ya ce madalla da bid'a. To ba ita bace ba ma. Domin ai dama abin yana da asali. Ko mu gane ba ne, an jingine shi ne. Kenan wannan ya nuna maka cewa ai cikin jama'a shi. Saboda haka amma in ka ga za ka yi kai da iyalinka to ai jama'a ce. Jama'a ce. Idan kai da matarka da 'ya'yanka ko cikin 'ya'yanka ka ce to wuce ka ja musalla musamman ka wasa da ka iya. Wannan za ka taimaka ma rayuwa. Amma akwai wanda shi ya shigo masallacin shi ya fi liman da jagora. Kuna fahimta ta ko? Mafi alkhairi dai a zo duk da kai da iyalan naka a zo a yi. Saboda in kuka koma kai kaɗai za ka yi, za ka gaji. Shaiɗan zai kai maka hari, za ka yi kasala, bari in huta cikin dare, shi kenan ka yi misin. Kuma Ramadan ne, iya lokacin ke. Mafi alkhairi duk a zo a yi. Amma ba ina kore in kai a gida cewa ba ta yi, amma the best ka zo cikin jama'a. Yanzu da zarar an ce da kai 27 ga Ramadan, ka je harami ka gani. Wallahi da ka san aikin hajji ba masa ka tsinke ba. A ranar sai sun dinga kukkulle hanyoyin da za ka shigo Makka. By this time ba ka da mashiga. Wasu sukan shigo da ƙasashen Gulf, daga Oman, daga Qatar, daga Kuwait, maƙwabtan Saudiya. Saboda ana harin daren Lailatul Qadr. Kuma kaga ai jam'i ne ake a lokacin. Saboda haka amsar kenan, Allah ya sa an gane.
Akwai wani ɗalibi ɗan makaranta da yake cewa jiya sirikinsa an yi ambush a Bauchi.
Na'am. An yi me?
Ambush a Bauchi.
Kwanton ɓauna.
Eh, jami'in tsaro ne. To sirikin nasa wanda yake auren ƴarsa ba a gan shi ba har yanzu. Abokan tafiyarsa kuma su an gan su amma a mace.
La ilaha illallah.
Ya ce a gaya wa malam ya su a.
To muna roƙon Allah waɗannan bayin Allah da aka yi musu kwanton ɓauna, abokanan tafiya ba a gansu, wasu an gansu a mace. Halin da Arewa ke ciki kenan. Eh wallah. Wani ce Arewa is bleeding, tana tsafar da jini. Rashin tsaro, rashin kwanciyar hankali, rashin yalwan arziki, talauci, fitintunu iri-iri. Allah muke roƙo, muke tawassuli zuwa gare shi da sunayen shi kyawawa da sifofin shi maɗaukaka. Allah ka taimaki shugabanni wajen yin daidai.
Amin.
Ka riƙe hannunsu wajen kallon wannan al'amari mai haɗari don su yi iya abin da za su iya wajen ganin an samu gyara cikin wannan lamari. Ya arhamar rahim. Akwai wani ɗan uwa shi kuma na mance tun shekarun jiya ko daga Germany, ya ce don Allah malam, yana ambaton wani ko yayan shi ne, ya ce wallahi yanzu haka yana ICU. Ina jin a Berlin ne. Don Allah malam a gaya mutane ran Juma'a. To sai na mance. To duk da haka ba kwante ba ne, yana ICU, ya rayu rayu Allahu a'lam. To amma dai ina fata yana kallon mu ta wannan kafa. To muna sa ɗan uwa a addu'a, Allah ya sa ya tashi daga wannan ciwo. Allah ya ba shi lafiya. Dukkanin marasa lafiyar mu Allah ka tada kafaɗunsu. Ya Allah ka gyara mana yankin mu na Arewa da Najeriya gaba ɗaya.
Amin.
Kai mana maganin wato wannan mummunan aika-aika da ke faruwa a wannan yankin namu. Ya Allah mun tuba, mun tuba, mun kawo kuka zuwa gare ka, kawo mana ɗauki ya rabbal alamin. Allah ya samu dace. Faddal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم فئة فاثبتوا واذكروا الله كثيرا واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون.
Na'am.
وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا.
Idan kuka haɗu da wata jama'a, fathbutu, ku tabbata. Wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun. Ku yawaita ambaton Allah da yawa, da fata za ku rabauta. Zikirin Allah shine wato waraka a zuci. Ka yawaita ambaton Allah, yawaita karatun Qur'ani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbi Allah wa ni'mal wakil. La hawla wala quwwata. Yani azkar, addu'o'i. An gane ko? Duk yanda kake jin kana da galaba da nasara, kar ka mance da ambaton Allah. Eh, an gane ko? Riwal qalbu dhikrullahi fastaqsi muqbila wala ta'du rawda dhakirina fatumhila. In ji Ash-Shatibi. Yace ambaton Allah zikiri shine dausayi na mumini. To da ku ambaci Allah da yawa, da fata za ku rabauta. Wa ati'u Allah wa rasulahu, ku bi Allah, ku bi manzan shi. Wala tanaza'u, ku daina janja. Shine munaza'a. Kai ka ja, ni in ja, shi ya ja. Eh, wato munaza'ar da ba ta da dalili. Amma ja in ja don tabbatar da gaskiya dole ne. Wani da sunan addini zai kawo ɓanna, dole a yi ja in ja da shi har jama'a ta koma kan daidai. Amma wasu daga cikin matsalolin da a iya ɗan kau da kai, bai kamata a ce an kai ga jallin kowa ya kama gaban shi ba. Ok. Adadin tarawih nawa ne? Takwas. Mu 10 za mu. Sai ku rigima kan wani? Misali, in an ɗago daga sallah, ruku a mai da hannu, suka za mu saki hannu. Matsala ce da za ka iya. Ni na gamsu da saki hannu, ka kawo musu ka mai da hannu, to me mushkilar ne? Irin waɗannan kar su kawo munaza'a. An gane ko? Da sauransu. Ɗaga hannu duka-duka a sallah guda na sau nawa annabi ke yi? Ɗaga hannu a sallah wuri huɗu ne. Farko, Allahu Akbar. Ko? Na biyu fa, in za ka yi ruku. Na uku fa, in ka ɗago daga ruku. Na huɗu, bayan raka'a biyu in za ka tashi za ka ɗaga. Su ne abin da ya tabbata a sunna. Wanda daga zaune suke haka, mai dalilinsu? Walƙila sun kalli wata ruwaya ce, shi kenan. Mai sauƙi ne. Abin da ya tabbata a sallar tarawih, wasu malamai sun inganta. Amma Abdullahi Sa'ad yake cewa la, bata inganta ba, kuma akan ta muke. To wanda yi, kar ka damu. Ba a kansa ake munaza'a ba. Malamai suka ce duk matsalar da za ta iya karɓan dalili, to da sauƙi, saɓanin wanda zai ce komai ma Allah ne. A dole a yi ja in ja. Ba ku fahimta ba? Yawwa. Ko mai ganin cewa ai shari'a ai bata dace da zamani ba. Dole a yi munaza'a. A fahimtun? Wala tanaza'u, ku daina ainihin ja in ja mara dalili, tare da cewa munaza'ar da a iya kau da kai, ita ma ka kafe akan menene daidai, ai magana ake ta hujja ai. Fatafshalu, sai ku karye. Wa tadhhaba rihukum, ƙarfinku kuma sai ya sane da shine rai. Akwai lokacin da sai ka bar ma wani abu wanda sunna ne saboda wani abu. Kamar yaya? Sayyidina Uthman ɗan Affan, Allah ya ƙara mai yarda. Na faɗi wannan ina jin ko shekarun jiya ne. A Mina ba a cika sallah. Duk wanda ya je aikin hajji, ranar 8 ga wata ake barin Makka a je a kwana a Mina, saboda washe gari za a je filin Arfa. To kwana a Minan nan ba a cika sallah, ƙasar ake. Dalili saboda matafiya ne. Sayyidina Uthman ya zo daga Madina amma sai cika sallah. Ɗan Mas'ud sai ce, "Ah, ya cika sallah." An gane ko?
Na'am.
Na je fadan Amanyanabo daga cikin sarakunan ƙasar Ijo a jihar Rivers. Ya shekara kusan 15. Muka je fadan sarkin da tawagar ɗalibai a Port Harcourt, muka hau jirgin ruwa. Muka kai mai ziyara. "Ah, Muslims, you're welcome, welcome to my palace."
Kuma fadan cike yake da gumaka. Ya mana maraba, ainihin ina so musulmi ku zo wurina. Sai ɗauko mana ma littafi ɗaya daga cikin sarakunan arewa. Kun gani mutumina ne sun kawo min ziyara. Kuma in za ku yi sallah a nan nake son ku yi sallah in gani. Kuma ga gumaka. To ɗayan biyu, ko mu ce ba za mu yi ba, mun kore shi. Me abin yi? Na ce ku zo mu yi sallah. Mun yi laifi? To irin wannan akwai samari a lokacin 'yan komaji kai na hayaki a kar makalla ga gumaka kana ganin ce gungi kuka bauta wa ku? Musa kuke ba ku da hikima ne ku? Fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah. Kuma innamal a'malu binniyat. Irin wannan misalin suna nan da yawa. Muka yi sallah ya ce kai na ji daɗi, na ba ku fili ku zo ku gina masallaci a fadar shi. Ko mu gane ba ne? Ga su na misalai da yawa. Nan ma da daɗewa ƙauye muka shiga cikin ƙauyukanmu na Kano, sai da muka zo sai wani tsoho ya ce a ai ka gan sunan 'yan shi'a ne, ba mu ne 'yan shi'a ɗin. Shi bai zama mai jije shi'a ba. Sai ce ku gansu za ku ga sun ɗora hannu a ƙirji, wai alamar shi'an kenan. Da na fahimci haka na ce kowa ya saki hannun shi. Sai suka koma suka ce ka ce 'yan shi'a ne, ka masu ƙarya. Sai rigima ta kaure tsakaninsu. So wani lokaci akwai lokacin da za ka bar wani abu don wani abu, ba wai don ka kasa ba. Araftun durƙusa mawada ba gajiyawa ba. Allah ka datar da mu.
Amin.
Wasbiru, Allah ce ku yi haƙuri, inna Allah ma'as sabirin, Allah na tare da masu. Da haka Ahlus sunna ku haɗe, a haɗe akan daidai. Amince da farraka da wargaza da kowa da jama'a shi, kowa da yan akara makallon shi. Wannan na sha magana kan wannan, a dubi girman Allah, al'umma a yi mata makoma, a samu jagoranci guda ɗaya. Allah ya samu dace.
Amin.
Na'am.
ولا تكونوا كالذين خرجوا من ديارهم بطرا ورئاء الناس ويصدون عن سبيل الله والله بما يعملون محيط.
Na'am. Ci gaba.
وإذ زين لهم الشيطان أعمالهم وقال لا غالب لكم اليوم من الناس وإني جار لكم. فلما تراءت الفئتان نكص على عقبيه وقال إني بريء منكم وقال إني بريء منكم إني أرى ما لا ترون إني أخاف الله والله شديد العقاب.
ولا تكونوا كالذين خرجوا من ديارهم بطرا ورئاء الناس. Allah ce kar ku zamanto kamar waɗanda suka fito daga gidajensu kafar maka kenan bataran saboda boƙasari. A bar mu je Madina, bar mu je mu tumɓuke addini, shine bataran. Cikin homa da isa da ruba, bataran kenan, da kakaci, wari'a annas kuma don mutane su gani. Sai mun fita Laraba su san muna da yawa, suna alfahari kenan. To Allah ce ku kar ku yi haka, ku za ku fita ne ku yaƙe su. Kar ku manta sura tana magana kan yaƙin Badar ne ko? Yawa. To ku kar ku yi haka. Sun fito ne bataran wa ri'a'an nas wa yasudduna an sabilillah, kuma suna kautar da mutane ga barin hanyar Allah. Wa alamu ko kuma wallahi ma ta'maluna bima ya'maluna muhit. Allah a kewaye ke da duk abin da suke yi. Duk su ƙara cika bakin nasu da boƙasari da kakaci da cika baki. Wallahu bima ya'maluna muhit. Wa in zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum, kuma lokacin da shaiɗan ya ƙawata musu aikin suka far maka, lokacin da suka fito shaiɗan ya cewa aiko ne. Domin idan mutum yana son ya yi sabo, shaiɗan sai ya gyara mai sabo, sai ya ƙawata mai.
Abu ne mai sauƙi, kaddara mutum yana da mataye guda huɗu, dukkansu 'yan mata kyawawa. To me yake nema kuma? An magana biyan buƙata ne, amma sai ga wata tafi kowace mummuna kamar gidan dare a waje, amma sai ya dinga nuna mai cewa tana da abin da matan shi ba ta da shi. Shi ɗin kenan, shine yuzayyin. Ko bu gane ba? Sai kaga Allah ta'ala ya maka buɗe, amma kuma ka rena abin da Allah ya maka ɗin. Shaiɗan ne. To a nan ma wa iz zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum wa qala la ghaliba lakum al-yawm. Ka tuna lokacin da shaiɗan ya ƙawata musu miyagun ayyukansu. Wa qala, ya ce la ghaliba lakum al-yawm. Ai yau ba wanda zam an ce shaiɗan ne ya zo ya sami kafar Maka a surar mutum. Sun ce ya zo ne a surar Suraka ibn Malik. An gane ko? Ya ce la ghaliba lakum al-yawm. Ai yau ba wani samu galaba akan ku ya ku mutanen Makka. Wa inni jarun lakum. Ina tare da ku. Ni ne makwabcinku, zan ba ku galaba kan Muhammad da mabiyan shi sallallahu alaihi wasallam. Amma mai faru? Falamma tara'atil fi'atan nakasa ala aqibai. Lokacin da tara'atil fi'atan, jama'un biyu suka yi gaba da gaba. Ga musulmi 313, ga kafiran Makka, da aka yi gaba da gaba akan takun shi. Wa qala, ya ce inni bari'un minkum, ba ni ba ku, na ga abin da na gani, inni ara ma la tarawun, ni ina ganin abin da ba ku gani. An ce ya ga dandazon mala'iku ne bisa ikon Allah. Amma farko ya ce wa inni jarun lakum, ina tare da ku. Yanzu kuma ya ce inni bari'un minkum. Ka duba, jarun lakum, bari'un minkum. Kaif? To haka shaiɗan yake wa mutum. An gane ko?
Na'am.
Allah ta'ala ce ne? Wa qala ash-shaytanu. Ku tuna min wannan aya ta al-Hashr.
لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق.
Ba wannan ba, wannan cikin Ibrahim kenan.
فلما كفر قال إني بريء.
إذ قال للإنسان اكفر. فلما كفر قال إني بريء منك إني أخاف الله فكان عاقبتهما أنهما في النار خالدين وذلك جزاء الظالمين. Cikin suratu Al-Hashr. Shaiɗan yakan ce da mutum kafirci. Kamathali shaitani idh qala lil insani kfur. Falamma kafara qala inni bari'un mink. Inni akhafu rabbal alamin. Allah ya ce misalin shaiɗan ne ya ce da mutum kafirci. Da ya kafirce ka gani ba ni ba kai. Shi yasa aka ce hatta lokacin mutuwa lokaci ne mai ban tsoro. Wallahi malam. Shi yasa cikin addu'ar annabi yakan ce, Allahumma inni a'udhu bika an yatakhabbatani ash-shaytanu inda al-maut. Allah, ina neman tsarin ka kada shaiɗan ya kawo min hari lokacin mutuwa. Don shine final chance ɗinsa a kanka. Wallahi malam. Ya riya maka ka bar Allah, shi kenan ka saɓule ya yi hasara. Ko kuma ai ba zai ba shi dama ba in kai baka ba shi dama a rayuwarka ba. Ai ka'idar kenan ai. A ka riƙe Allah sai Allah ya tozarta ka? Abadan, Allah baya haka. Ta ma ka yi shirme, a'udhu billah, ka saki. Allah ya kare mu.
Amin.
Saboda haka ya jama'a, Allah ta'ala ke cewa, falamma tara'atil fi'atani nakasa ala aqbi wa qala inni bari'un mink, ni ba ni ba ku. Saboda inni ara ma la tara, ina ganin abin da ba ku gani.
ومن يتوكل.
Wani kasuwanci kake, tashi ka je kasuwa. Ka iya abin da za ka yi neman halal, sannan ka dogara ga Allah. Aure za a baka, ka yi iya iyawanka, ka yi abin da ake so, ka yi kaza, sannan ka dogara ga Allah. Saboda ƙarshe a baka ko kar a baka, wannan kuma hukuncin Allah ne. Amma ka ƙi ɗaukar mataki ka ce, to ai Allah ya san ina so. A to ba da gaske kake ba. Yawwa, ka yi aiki sannan ka dogara ga Allah. Kun fahimta ko? Tawakkali shine kai ka ɗau mataki. Tawakkali kuma ka ce ni na zauna kawai, ai zan samu. To wannan sai manyan mutane ke wannan magana. Wata rana Imam Shafi'i ya je gun Imam Malik. Sai shi, akramakallah, kullum kana zaune kana karantar da mutane, ba za ka je ka nema mai cewa ina nan arzikin sai ya zo nan. Ya ce, to ni zan je da izinin ka. Ya ce, je ka. Shafi'i.
Imam Shafi lokacin yana da ƙuruciya, ya fita kenan yana neman aikin da zai yi, sai ga wani dattijo ya yi niki-nikin kaya lodin dabino. Kun san Madina ganin dabino. Ya ce, yaro zo ka kai min gida in biya ka lada. Shafi'i ya ɗauka aka lafta mai, ya kai aka ce to ga naka, aka ɗiba mai da yawa. Ya ce to kaga zan je in gaya wa malam, sai da na motsa arzikin ya zo, amma bari in ɗibi wannan in kai mishi. Ko mu gane ba ne? Imam Shafi yana komaji, zan je mishi bayani. Sai aka maka gharra haula dinuhum. Na waɗannan wanda suka bi Muhammad su sun ɗauka akan daidai suke, addinin su ai yaro ɗaya su ne. Musulmi ake gaya haka? Allah ce rabu da su. Wa man yatawakkal ala Allah, wanda ya dogara ga Allah, fa inna Allah, lalle Allah, haka aya take ko? Azizun, buwaye gagara misali ne, hakimin kuma Allah gwani ne. Aya ta gaba.
ولو ترى إذ يتوفى الذين كفروا الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم وذوقوا عذاب الحريق.
ذلك
ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد.
Walau tara, ina ma da za ka gani. Walau harfu limtina lilimtina, harfu limtina iljawabi limtina ishart. Na ce da kai da ka zo, da na baka bayro, ashe ban baka bane ko kuwa? Mai dalili? Madalla shine suke cewa lau harafin sharaɗi dan sharaɗi. Da ka zo da na baka, ashe rashin zuwan ne yasa baka samu ba. Da na baka shine ansa, da ka zo condition, condition bai samu ba, saboda haka babu amsa kenan. Araftum? Saboda haka Allah ce da za ka ga idh yatawaffa alladhina kafaru almala'ikatu, ina ma da za a buɗe maka shamaki kaga lokacin da mala'iku ke shuka. To ka je ka sa kanka cikin bala'i bayan Allah ya maka imani, ya ma kyauta, ya ba Qur'ani, ya karantar da kai, ya azurta ku da malamai da ke muku bayanin da sannan ka sauka daga hanya saboda son zuciya, saboda dan abin duniya kawai. Ya akhil karim, me ke ga kuda bare roman kuda? Ya Allah, ana dukan su fa, ana cewa zuqu azabal hariq, ku ci gaba da ɗanɗanar azabar gobara, shine hariq. Amma kaga Allah ya rufe wannan hijabi ba ka gani, sai ka iska kafiri kaga ya mutu, kana ganin wani kwanciyar hankali ne. Ina Allah ne ga dama ya sha maka ce ya bari. Da za a buɗe maka kaga abin da ke faruwa ko lokacin ɗaukan rai, da kaga al'ajaib. Allah ka sa ta zo mana cikin sauƙi. Aya ta gaba. Ka karanta?
Na'am.
Zalika, an gaya musu wannan ne saboda bima qaddamat aydikum, saboda abin da hannayenku suka gabatar. An gane ko? Wannan suna kiransa itlaqul juz'i ma iradatil kull. Ko? Sai ce ai kana da hannu cikin laifi kaza, to ku kama hannun bana, dan me zai je kurkuku? A'a, ai wannan hannun muna kiran shi symbolical expression, yani kawai isti'ara ne, kana da mana da kai aka yi abu din, ko kuwa? Saboda haka an musu wannan azaba ne bima qaddamat aydikum, dan abin da hannayenku suka gabatar na sabo. Kuma wa anna Allah, ku sani cewa Allah laysa bi dhallamin lil abid, Allah ba azalimin kowa ba ne. Wala yadhlimu rabbuka ahada, abinda kai ne ka gani. Allah ka sa mu mai kyau dan mu ga mai kyau. Aya ta gaba.
كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كفروا بآيات الله فأخذهم الله بذنوبهم إن الله قوي شديد العقاب.
Kada abi ali fir'aun, kamar tada. Mun san tada? Kakanninmu kan ce tada.
Kai dai kana da tada ta arziki, wani kuma ce kana da tada ta banza. Yanayin rayuwa shine tada. Kun gane ko? Wataƙila al'ada ce suka takaita suka ce tada. To sukan fassara da'abi wato abin da mutum ya saba, kamar tada irin ta Fir'auna da gidan shi. Shi Fir'auna suna ne na sarauta. Duk waɗanda suka zauna akan kujeran wato Misra akan ce da shi Fir'auna, da Turanci the Pharaoh. Ana kiran sarautar al-mamlakatul fir'auniya ko kuma the Pharaonic dynasty. To shi Fir'aunan zamanin Annabi Musa ana kiran shi Ramses Athani. An gane ko? Ramses. Tayyib. To wannan mutum ya yi mulki a Masar, ya nuna isa, ya ma ce ana rabbukumul a'la, ai ne Ubangiji mafi ɗaukaka. Ya ce ma alimtu lakum min ilahin ghairi, ni ban san kuna da Allah baya gani ba. Fir'auna kenan. To shine Allah yake cewa ku kafaran Maka, ai ga abin da Fir'auna ya kadabi alf, kamar tari, kamar aika aikan Fir'auna da mutanen shi ne. Wallazina min qablihim, shi da waɗanda suka zo gabanin shi. Samudawa ba su zo ba? Samudu an turo musu taguwa suka kashe. Wanda ya kashe shi ne Quddaru ibn Salif, saboda kuma mace ne. Akan mace, akan mace. Ta ce in kana so na ka je ka kashe taguwar Salihu, jinin shi zan yi ƙunshi da shi a yi fitan amarci. Shi za ka kiyaye fitanan soyayya. Allah. Soyayya, matasa ina son ji hankalinku. Babu laifi ka nemi soyayyar ya mace da za ka aura, amma soyayya mai tsafta. Ana gane mai tsafta ta hanyoyi kamar haka. Farko, ba ta kuɗinka ake ba. Wallahi malam, an hango nagarta game da kai da kirki. Don ka samu irin wannan ka riƙe. Ɗaya kenan. Na biyu, wani lokaci ba ana kallon wani zubin halittanka ba ne. Kyawun halinka shine kyau ɗin, ba rigar da ka sa ba. Malamai suka ce laisal jamalu bi athwabin tuzayyinuna innal jamala jamalu din wal adabi. Ai kyau ba riga ba ce. Hakikanin kyau na cikin hali na gari. To don wannan aka sauka. Na biyu, sai aka kalli gidan da ka fito. Ana ganin gidan mutunci ne. Aka sauka dan Allah. Kai jama'a. Ita kuma sarkin surgududu ta fara yage haƙori, za ta auri mai kuɗi. Ba kyau. Soyayya ta gaskiya ba wai ta kuɗi ba misali. Na fata an gane ko? Wannan muhimmi ne mu ringa kiyayewa domin kar ainihin bai ja hankalinmu zuwa ga abin da yake ba daidai ba. Kamar tadan mutanen Fir'auna suna suka zo gabaninsu, kafaru bi ayatillah, duk sun kafirci da ayoyin. Na shigo da wannan magana ne game da Samudu saboda a dalilin mace ne. An gane ko? Fa akhadhahum Allah bi dhun, Allah ya cafke su da zunubansu. Inna Allah, lallai Allah qawiyyun, mai ƙarfi ne. Shi yasa idan ka sanya ma ɗa suna Abdul Qawi yayi daidai. Dan Allah ya kira kanshi ya ce Qawi, ko ba haka ba? Abdul Qawi, bawan sarki mai ƙarfi, shadidul iqab, mai kuma tsananin uquba. To da yake wannan kaga azaba ne, ba za ka ce Abdu Shadidul Iqab ba, tunda ai ba azaba kake so. Ina fata an gane ko? Saboda sunayen Allah suna da ma'anonin su. Inda sauran lokaci mu je ga aya ta gaba. Faddal. Ya cika? To dama mun zo shafi, za mu tashi. Allah baya canza ni'imar da ya yi maka, wallahi sai ka canza. Wannan ku ji wannan tafsirin Allah kai mu gobe. Dan ya ce inna Allah zalika bi anna Allah, ba abin da ya fi addu'a. Waɗanda suka tabbata daga hadisi da masu ma'anoni da yawa. Me kake so ka ce? Tambayoyi an riga an kare, Ustaz. Gaskiya ne adadin bai kai kowa ya samu ba ko? Adadin ya kai kowa ya samu? To ya za a yi? Za a ɗauka a waya?
Kofi.
To shi ke. Ku ce Allahumma matti'ni bi sam'i Wa basari wa lisani wa bi kulli ma an'amta bihi alayya fala a'sika ya rabbal alamin. Ma'ana, ya Allah, ka jiyar da ni daɗi da kunni da ka bani, domin ya baka kunni don ka ji alkhairi ne, sai ka kuma kana jin gulma misali, kana jin kaɗe-kaɗe, to kaga baka ci amfanin wannan ni'imar ba. To shine kake roƙo Allah ya kiyaye ka da wani. Kuma Allah, ka jiyar da ni daɗi da ganina. Ya baka ido ka kalli halal, kalli Qur'ani, kalli iyayenka da malamanka, amma ka je kana kallon batsa misali, a'udhu billah, astaghfirullah. An gane ko? Ko kaga ana ba daidai ba kana jin daɗi. To shine kake cewa wa bi basari wa bi lisani, Allah ka jiyar da ni daɗi da harshe na, kan na furta in ba alkhairi ba. An gane ko? Sannan ka jiyar da ni duk abin da ka ni'imta ni da shi ta yadda ba zan saɓe ka ba, ya rabbal alamin. Shine addu'a. Ku faɗi: Allahumma matti'ni bi sam'i wa basari wa lisani wa bi kulli ma an'amta bihi alayya fala a'sika ya rabbal alamin. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا شر ما قضيت، وإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت.
آمين.
يا أرحم الراحمين.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Yawwa, kai bayani.
Dangane da kuɗi.